Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 39. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da dare aka zo karatu yau Ƙur'ani ne, bana ta ɗan yi nisa tana wajen izo 5 da haddanta. Don haka ma wa ita ya fara bita tana bin sa tsanake. Ganin yadda Banafshen take ya sa Nimra ta ba da hankali irin yau za ta kada gemun malam. Ita da ko layi ɗaya ba ta kama da littafi ba, sai gashi ta ce ita ma hadda za ta bayar. Da ta faɗa hakan kowa ya sha mamaki, amma ganin yadda ta ɓata rai ya ce na'am to bismillah. Ta fara da gyaran murya ya ce dakata, iya yadda muka yi jiya ma kawai za ki kawo, wato aya ɗaya kacal. Ta yi bismillah har da ƙalƙalarta. Can ta ce wa in, bai gane ina ta cafko ba ma kawai da wa in ta fara, amma sanin halinta sai ya waske ya ce saka masa gunna mana, akwai nunun a wajen, wace cewa zaki wa in ya ɗan yi ja ya ce gunna. Ta kuma ƙara sauti ta dage ta ce wa in kamar yadda ya ce, ya ce masha Allah mu je zuwa. Nan ma ta yi ta maimaita wannan wa in ɗin ba ci gaba. Sai na'am na'am malam yake cewa. Abin sai ya dame shi ya ce ci gaba malama Nimra. Kina tsayawa a wa'in gaba kuma to me aka ce? Ya ce kayya ko za a tayar da ke ne? Ta ce a'a tsaya malam. Cikin kunkuni ta ce wa in ɗin ne duk ya biya goge sauran, amma za su zo. Lokacin dariya ya fara damun Banafsha sai ta ci gaba da wa'in ba sassauci. Malam ya girgiza kai ya ce bai ƙarasa ba, ya yi tunanin tuna mata, amma sai ta cafke shi ma ta fara wa'in kafar. Nan dai ta ta maimaita wannan malam ya nitsa kai ya ce na'am, yana zaro ido yana shafa gemu. Ya ce ya astaghfirullah kayya, wato malama Nimra kina so ki ce wa in kafartum ne ko wa in kuntum? Ta ce yawwa ɗayan ne na farko ɗaya kuma na biyu. Ta wani saki numfashi kamar irin ta tuno ɗin nan, malam ya zaro ido ɗaya ya shiga ruɗewar kai. Gashi su da suke na farko-farko ya ji ana wani yanko wa in ya ce in to malam maimaita min su na ji su. Tare da dagiya ta kuma cewa wa in har da saka ƙalƙala mai zafi, amma still ba ci gaba gashi ita kanta ba ta son gintse dariyar Banafshin ta yi ta juya kanta ba. Na malam ya shiga tofe-tofe yana kaɗa kai, yana da aiki, gaskiya yana da aiki a gaba. Za ta sake magana ya ce na'am a'a lala lala dakata dakata. Subhanakallahumma rabbiyal azim sadaqallahul azim karatu ya ƙare miki sai gobe. Ya dube ta ya ce malama Nimra to Allah ya tashe mu lafiya. Ina ga zan samu na dasa aya da ke. Abin ya yi matuƙar ba ta haushi ta miƙe zambar ta ce a'a malam mai gemu daga wa'in ɗin za mu tsaya baka ji sauran ba? Ai bai tsaya sauraron ta ba tun ya sallama da Banafsha ya tattara littattafansa ya gaba. Sai daga ta ga abin ya damu Nimra sosai sai leƙensa take yi a hankali tana furta malam mai gemu wa in wa in fa ka tsaya zan ƙarasa. Abu ya yi mata zafi don taso yau a ce ta burge shi ya daina ganin kasawarta a gaban Banafshan. Ita ko Banafsha yadda ta ga malam ya sa kai a gaba yana tafiya yana kaɗa kai. Yana jinjinawa yana maimaita wa in ɗin nan shi ma ya sa ta fashe da wani muguwar dariyar bazata har tana risinawa.
Ta kasa daurewa Nimra ta juyo suna haɗa ido ta ce, "Anti Wa'in." Ta fashe da dariya kamar za ta faɗa kan kujera. Nimra ta ƙundumo wani ashar ta ce, "Ni kike wa dariya?" Ta daɗa fashewa da ƙarfi da dariya har da sauti na fitowa. Tuni Nimra ta arzuka ta ce, "Don ubanki ne yake so ki kula ko?" Sai zira hawaye suka sako. Wani dariya ne ya cika ta, ta toshe baki tana girgiza kai alama a'a. But idan ta tuno da abin sai ta sake fashewa da dariya. Zagowa Nimra ta yi ta kamo ta, ta yi tsalle ta ja ta da baya. Tana dariya har yanzu, ga shi dama hijabin Nimra a juye take sawa. Sai ya zamo da ita kamar mama mai sai da ƙarago. Garin masifa tana cin Banafshan, tana bin Banafshan, carbin malam ne ya so ya yarda ita a ƙasa. Yadda ya manta ya faɗi bai ko zo ya ɗau kayan shi ba. Banafsha ta ɗago ta ce, "Mama o kayya." Da mama mai kuli-kuli za ta ce mata sakamakon hijabin da ta sa a juye. Sai ta ce, "Kayya anti Wa'in, kar ki faɗi fa please." Nimra ta ɗago cike da hanzari suna haɗe ido ta ce, "La anti, dama malam Wa'in ya manta da carbinsa ne." Ta sake tuntsirewa da wata muguwar dariya. Ni kaina na yi mamakin Banafsha tsabar tsoronta, amma yau dai kam ta yi abin da take so, ita kanta ba ta san me yake sa ta ba. Borin kunyar da Nimra ke yi ya daɗa zafafa abin, yanzu kam da gudu Nimran ta sake ta ta sa ta a gaba, suna zaga falon, har cikin ranta take jin haushin ita kuwa Banafsha. Ta kasa daure ne yau abin ya matuƙar ba ta dariya kuma ba za ta iya bari ba. Ta ce, "Idan na kama ki yau sai kin san wa kike cewa anti Wa'in, ni sa'ar ki ce?" Ta ce, "Ni fa ba ke kika cewa Wa'in ɗin ba." Nan ta sake ƙundumo ashar, "Dama to ubanki nake faɗawa?" Ta ce, "A'a, ba fa ma ubana ba kam, na malam Wa'in da kike faɗa." Ta toshe baki, wani dariyan ne ya kubce mata. Nimra ta ce, "Ki tsaya na kama ki yau a gidan nan, za ki faɗa da dalili." Ta yi yunƙuri za ta cakumo ta da sauri ta kama hanyar waje ta ce, "Shegiya mayya, yau waje ki can ki same shi. Dama bakin ku ɗaya, 'yar iskar yarinya kawai. Na sake jin kin cewa in ɗin nan." Tun kan ta ƙarasa Banafsha ta fashe da dariya ta ce, "To wanne daga ciki ne? Mai zallar wa'in ɗin ne ko kuma mai wa'in kafar ɗin ne?" "To ke ma ki daina faɗa mana anti." Tana dariyar ta murguɗa mata baki cikin salo. Wato Banafsha dai ta koyi rashin kunya. A tsawace Nimra ta ce, "Ba zan daina ba, ke kuma yau za ki ci ubanki a gidan nan." Ta sha mamakin yadda Banafshan yau ta bankaɗe mata. A take tana mata gautsi ko tsoronta ma ba ta ji. Ta ɗan yunƙuro bakinta yana gintse dariya ta ce, "Anti wa in kafartum ne ko wa in kuntum? Ni dai gaskiya ina so na faɗa." Ta toshe baki ita cike da tsokana. Rarumo bes ɗin fulawa Nimra ta yi za ta wurga mata, ta tsala ihu ta ruga a guje. Za ta fita carab sai gashi nan ya shigo bayansa ta shige ta damƙe rigarsa ta ɓuya. Ya ƙare ma wajen kallo, garin guje-gujensu duk sun ciccilar da filo a ƙasa suke. Ya ce, "Menene kuma daga karatu sai faɗa?" Guntun hawayen ɓacin rai Nimra ta goge a zuciye ta ce, "Sai ka tambayi wannan mara kunya dariyar me take min." Ita kwa sai lafiyawa take ta riƙo rigar Sadam tana ɓoye fuska a bayan shi. Tsammanin ta fushi kawai Nimran ta yi don malam ya basar da wa'in ɗinta, sai ta ga kuma abin ya mugun ɓata mata rai, sai yanzu take ganin hakan ɓaro-ɓaro. Ya juyo kaɗan ya ce, "Ke kuma dariyar me kike yi?" Ta lalle ko kaɗan suna da ido da Nimra ta ji abin ya gulle ta. Sai ta daure ta fito kaɗan ta ce, "Dama karatu ne fa malam ya ce." Nimra ta ce, "Wallahi kika faɗa sai na tattaka ki."
Ya ce me wannan ɗin? Ta ce anti ce fa, don ta ce wa in sau da yawa bata ci gaba ba har malam ya gudu. Sai nake maimaita mata shine ta jawo shi. Ya ce mene wa ta ce wa in ta ce. Ya ce menene kuma wa in? Ban gane ba. Ta ce anti wa in kafartum ne ko wa in kuntum. Wani kukan Nimra ta yi ta arzuka ta yi kansu. Ya yi saurin maida Banafshan bayansa ya ce dakata mana malama, ni fa na tambaye ta. A fusace ta ce tsokana ta take yi fa Mohan. Ta ɓata rai. Ya ce to ke ki faɗa min menene ya faru. Ta ɓata rai ta ce ai ba a bakina ka fara ji ba. Ka fito fili mana, ta fito fili ta ƙarasa mana maka mana, ta ga yadda zan yi da ita. Ya ɗan juya kaɗan ya ce ma Banafsha wai me sauran labarin. Daga bayansa ba ta fasa ba ta ce, yaya ni ma fa ban sani ba. Haka fa malamin ya tambaye ta, to ni me nawa a ciki dan na maimaita. Ni fa dama tayar da ita nake son yi ko anti. A fusace ta ce da Allah yi min shiru. Ai dama ubanki ne a ciki don ubanki mai ya kawai. Ya ce a'a ya isa haka. Ta ce ba tambaya na kike yi ba to? Irin yau za ki gamu da ni ɗin nan cike da salon lallaɓin yaudara ya ce common baby ki kwanta da hankalinki. Ta ce ba wai fa ban iya ba ne. Baby to mene a ciki dan na ce wa in wa in. Sai ta kasa ci gaba tana zaro ido. Ya ce ci gaba mana baby. Ta kuma cewa wa in muryarta har yana rawa ta rasa me za ta ce. Abin dariya yake ya ce a'a tsaya baby wani sura kenan za ki karanto. Nan ta zuje gashi ba ta son karɓar cewa ita fa ba kasa ta yi ba kamar za ta yi bustin da kuka. Ta ce suratul munafikat. Tare suka fashe mata da dariya mai sauti mai kularwa. Cikin dariyar Banafsha ta ce yaya ka gani ko abin da ya faru kenan. Tsabar dariya ya kasa magana yana mata kallon wani iri. Ta gyaɗa kai ta ce, ka gama malam har ya gudu. Ya daɗa tuntsirewa da dariya ya ce Allah sai ya tuno da mutuniyar tashi nan ya toshe baki ya ɗago yana duban ta yana gintsewa. A wakace Nimra ta ɗauki fulo ta wurga mata ta sake wani wuci. Ta razana amma bayana ta rikicewa tana cewa wayyo antuwa in dan Allah ki haƙuri. Ɗayo kansu baki ɗaya da gudu ta sake shi ta wuce ɗaki. Dariyarsu gaba ɗaya na ta sai ya kamo hannun Nimran da ke shirin binta a wakace ta fauci. Tare suka isa ƙofar ɗakin. Shi kuwa ya ci gaba da shan cikin Banafshan da tambayoyi daga cikin ɗakin. Ta ci gaba da bashi labarin abin da ya faru cikin salon da shike. Ta haɗa da shagwaba da yarinta. Sai ya kasa kwantirolin ɗin kan shi suka ci gaba da tuntsirewa da dariya. Sai dai yanzu tsoro ya fara taɓa Banafshan musamman yadda Nimra ke ta barazana. Idan Nimra ta yi diri-diri sai ta ce mata, sai ya ce mata ki kwantar da hankalinki. Can ya juya ya ce baby ashe haka kike da ƙoƙari, to ina carbin malamin da ya kusa ka da ki. Gashi duk sanda ta buɗe baki za ta kare kanta, sai ta sake kawo masa wani labarin kwaɓar da ta yi, ya yi dariya har yana tsugunawa. Ƙarshe wurga masa carbin ta yi ta wuce ɗakin ta ta fashi da kuka. Ko da ya ga kan sai ya haƙura da tsokanar ya zo zai rarrashe ta. Ko kula shi ba ta yi ba ta fara surutai akan cewa ya sa yarinya ta raina ta. Ganin abin ya mata zafi sosai ya sa ya tashi ya ɗauko mukulli ya buɗe ƙofar ɗakin Banafshan. Ta dukunkune ko hijabi ba ta cire ba don fargaba. Daga jin yadda Nimran take cewa za ta karya ta, ta san da gaske take. Sai ta rasa me yasa ta biye wa Mohan suka ci gaba da yin tsokana. Tana jin motsi ta tashi da wani uban gudu ta haura gadon ta taɓuya Dariya ta bashi ya ce, "Sauko mu je ki bata haƙuri, da can kin san kina tsoro za ki tsokane ta." Ta ce, "Yaya, ban tsokane ta ba, dariya na da malam nake kawai daga na cewa in ai shi ma nana ta yake yana tafiya." Sai hawaye suka sauko. Dariya ya fashe da shi ya girgiza kai ya ce, "Tab, yau za ki sani, ki shirya yaren yin garinku kuma wallahi ba za ki yi bacci ba sai kin ba ta haƙuri. Sako ga ta can a ɗaki tana jiranki." A ɗan tsorace ta ce, "Ni?" Ya gintse ya rare ta nan ta sako tana biyo shi a baya sumsum suka wuce. Sosai suke bashi dariya dukansu su biyun. Nimra na zaune a bakin gado ba ta ɓata rai tana wuci. Bata ma san tare tare suka shigo ba, daga bayansa ta ɗan leko ta ce, "Ki haƙuri anti, ban san ranki ɓaci ba ne, ni ba da ke nake ba, asali da malam mai wa'in nake." A fusace Nimra ta harbo tsaye ta ce, "Ki fita a ɗakin nan ko sai na ci ubanki." Ya ce, "Kwaman mana." Bata saurare shi ba ta rarufo ‘yar fitilan nan ta wurga a ƙasa, ya wani ƙara a firgice ta ce, "Yau ba dai ki kwana a gidan nan ba, na gaya miki kenan." Banafsha nan take ta sake shi ta ruga a guje ta fice tana hawayen tsoro. Sai ta rasa wani shaiɗanin ne ya aike ta yau ta shiga hidimar Nimra. Ita fa Nimra tsakaninta da Allah ta zauna ta dinga rusa masa kuka. Mamakinsa yadda take masa bashi laifi. Saka baki da kuma dariyar da yake mata tare da Banafshan. Da ƙyar ta da lallami ya shawo kanta akan zai yi ma Banafsha faɗa. Cewa in ta kama ma sai ya buge ta. Shi kam ya yarda da karatunta, dama ita haka take so ta yi, a ce ta yi daidai ko ba ta yi ba a ce ta yi. Ta dai sauko amma ba ta yafe ma Banafsha ba ya fice. Ɗakinsa ya nufa yana turo ƙofar ya ga mutum a tsaye sai sharɓar hawaye take tana sharewa. Wani shauƙin dariya ne ya zo masa amma sai ya fuske ya ce, "Me kike yi a nan kuma? Kin manta hanyar ɗakin ki ne?" Ta ce, "Yaya, dan Allah ka raka ni na ƙara bata haƙuri. Kaji, ni wallahi ba da ita nake ba, malam ne fa ya jawo." Har wani dunkule hannu take tana zara ido tsabar fargaba. Nan ya naɗe hannunsa yana ƙare mata kallo sai hawaye take zubowa kamar ba ita ce mai dariya ɗazun ba. Ya ce, "Ni ba inda zan je, ba ke neman tsokana ba." Ya harare ta ya ce, "Mutum sai shegen tsoro, mazauce ki je ki kwanta." Ya tsaya cak kamar ba ta motsi sosai take ba shi dariya. Gashi ta sha wani uban hijabi da ƙyar da fitina ya rako ta tana bayansa. Ya kai ta ɗakin, tsabar tsoro a hannunsa ta yi bacci sannan ya fice. Tunda ta tashi ta ganta ita ɗaya a ɗakin washe gari da safe, tsoro da fargaba ne ya cika ta, da ƙyar ta tashi ta yi sallah tana ɗarɗar, ta ji an banko ƙofa an shigo. Haka ta kasa taɓuka komai, zaune take a gefen gado tana latsa wayarta. Hankalinta duk baya jikinta. Sai yau take ganin girman abin da ta yi jiyan, ta san mai raba ta da fushin Nimra sai Allah. Da misalin ƙarfe 7 saura sai ga motsi a ƙofar ɗakin a hujajen ta dake wayarta a bakin bango ta miƙe. Ƙamshin turaren nasa ne soma sanar da ita shine. Yana shigowa suka haɗa ido, ya sha kyau kamar yadda ya saba. Yau baƙaƙen suit ne ya sa na Valentino Garavani. Fuskarsa ta yi fresh sosai yana wasa da wayarsa a hannunsa. Ya ɗauki agogon gold chain na Patek Philippe and Co. Tsadaddan necktie ɗin ya ɗauka da ya haɗe da shi ya daɗa burge sace a sace ta ɓoyayya ajiyar zuciya ta amsa sallamarsa. Shi ko yana kallon yanayin ta ya gwalo ido da muryar zolaya mai ban tsoro ya ce, "Ga ta nan, ga ta nan." A ruɗe ta yi wani juyi za ta haura kan gado a guje don ta ɓuya sai tim ta faɗa a ƙasa warwas. Wani irin dariya ya fashe da shi, dama da su ya kwana a ran shi.
Amma bai yi nisa ba, musamman da ya ga ta riƙe ƙafarta tana wash, jikinta har yana rawa. A take ya sauya mood ɗinsa ya iso gare ta ya ce, "Mu gani." Hawaye ta sake masa mai sanyi ta lumshe idanu. Jin ruɗaɗɗen ƙamshin da ke a jikinsa na turaren da ya koma shafawa yanzu, wato jasmine mai mugu-mugu, da ɗaga mata hankali nan ya sa ta shiga wani zautaccen yanayi mai saurin tayar da hankalin duk mai kallo. Sai ya bi ta da kallo da shanyayyin idanunsa har wani kala suke yi. Da wani irin sanyin murya ta ce, "Yaya kafa na?" Ya shafa kafar a hankali yana kallon lips ɗinta ya ce, "Bari mu gani." Sai ta ɗan miƙe kafar kaɗan wandon nightie ɗin da ta sa, amma haka kawai yake jin wani azababban bugun zuciya na taso masa. Ita ma hakan ne, ganin bai fara gane ma kansa ba sai ya shafa kaɗan kawai. Ya miƙe tsaye kamar an tsakure shi, bai ce komai ba. Ita kuwa tunaninta kar ya tafi aiki Nimra ta shigo ya sa ta miƙe ta same shi. Kallon ɗan ƙaramin ɗingishin da ta yi ya ce, "To sannu, gwara ma ki warware ki samu na gudu, ni tafiya zan yi aiki." Kamar ya tsokane ta tuni ta sashance fuska ta ce, "Yaya, dan Allah tafiya za ka yi? Wallahi ina jin tsoro, ni zan bi ka." Bai amsa ba, ya kalle ta ya taɓa baki a shagwaɓe ta ƙaraso kusa da shi. Wani irin yauƙi da saibi ta sa a muryar nata, tana wasa da hannunta tana turo baki gwanin ban sha'awa. Haka kawai ya ji ta burge shi saboda ta yi kyau a duk yadda yake samunta, amma bai fasa ba sai ya sa ta ji tsoro sosai, duk da dama hawayen da take zubar masa ba so yake yi ba. Cikin salo ya jawo ta jikinsa ya ce, "Idan kina son kanki da lafiya, ki yi abin da na ce miki." Ta gyaɗa kai still tana mamakin ta ya za ta yi abin da ya sa ta. Duk da ya ce Nimran ta fita da safe kuma ba za ta dawo da wuri ba, amma haka ta kifir ta ce shi dole ya mata alkawarin zai dawo kafin lokacin ta dawo. Bayan tafiyarsu ko'ina shiru ta fito ta kimtsa gidan ta breakfast. Dama ya ce mata idan Nimra ta dawo ba za ta je ɗakinsa ba, ta je ɗakinsa ta ɓuya, ba abin da zai same ta a nan. Haka ta dinga ɗarɗar a gidan, tana jin motsi sai ta gudu ta je side ɗin shi. Da haka har ta samu ta gyara masa ɗakinsa tsaf, ta lailaya ko'ina da ƙamshi. Dama ita bata cika magana da masu aikin gidan ba, da shike duk maza ne kuma sun fi karɓar oda direct daga wajen shi. Amma da Faisal ya kawo mata aiken fruit ɗin da Mohan ya aiko, a nan ke jin labarin cewa ai mahaifiyar Nimar ce ta zo sabida harkokin siyasa da ke gabatowa sun shiga hidima. Daga nan ta saki ranta ta shiga hidima, dama kiwar girkin ke damunta. Don haka ta baje fruit ɗin da 'ya'yan itatuwa ta dinga ci. Ta haɗa wani mahaukacin fruit salad, rabi ta sa ma kanta, sauran kuma ta tsara shi a King's Bowl ta ajiye a firij. Ta yi zaman kaɗaici, ta yi kallo, ta yi waya, amma har yanzu ba wanda ya dawo a cikinsu. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.